Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Da yiwuwar masu kiwon shanu a Federal Government wato Abuja sun yi watsi da maganar Wike kan batu na cewar a daina kiwon shanu a Federal Government din wato Abuja. Idan dai za a yi kiwon shanun bai hana ba, amma sai dai a yi a abin da ya shafi ƙauyukan Abuja. Amma magana da ake yi ta birnin Abuja magana ce wacce take ba ingantacciya ba ma a ce masu kiwon shanu za su zo su tare su zo suna yin kiwace-kiwacen shanu barkatai. Hakika wannan abu ba za a lamunta ba. Maganar Wike kenan a 'yan kwanakin baya da yi a dangane da masu kiwon shanu a Federal Government din wato Abuja, wanda na sani ka sani cewa shine nan wanda Tinubu ya bawa shugaban Abuja, ma'ana dai ministan Abuja. Lalle babu shakka hakan ya sa Wike ya fara zartar da hukunci irin waɗanda yake tunanin cewa su ne daidai a cikin Federal Government din wato Abuja, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa daga yanzu dukkanin wasu abubuwa da ake gurɓatattu a Abuja to fa dole ne a bari, domin Abuja yanzu tashi ce, kuma yana da dukkanin wani iko da kuma wata dama da zai iya mulkar mutanen da suke cikin Abuja, domin kamar gwamnan Abuja ne shi a yanzu. A don haka sai abin da ya ce shine za a yi a cikin jihar ta Abuja. Lalle babu shakka wannan al'amari na Wike ya taso da wata 'yar hatsaniya daga ɓangaren masu kiwon shanun, yayin da ya wannan magana a bayan kwana ɗaya kuma sai ya ƙara akan masu tallace-tallace a gefen tituna, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa hakika duk mutumin da bai bari ba to babu shakka za a ɗau mataki irin wanda ya dace a kansa. Wanda ko kaɗan su kuwa a ɓangaren su masu yin haka ɗin lalle babu shakka ba su ɗau wani mataki na denawar ba, sai dai ma ake ganin abin ya ƙara ci gaba. Wannan yake nuna mana da cewa akwai sabon yaƙi a gaban Wike kenan, ministan Abuja. Sai dai kuma ba a nan ne gizo yake sakar ba, yanayin yadda aka ce ba faɗa da aljan badaran. To a kan haka ne su ma masu kiwon shanun da kuma shi kansa Wike ɗin, duba da yanayin yadda aka san Fulani ya taurin kai, to shi ma Wike haka. To kafin dai mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin ina ne gizo yake saƙa. Hakika a wannan lokaci Wike ministan Abuja ya tabbatarwa da cewa dukkanin wani wanda yake kiwon shanu a Abuja to hakikanin gaskiya ya san irin inda zai je ya taka ya kiwon shanun. Duba da jihar Abuja ba jiha bace ta ci barkate, jiha ce wacce ya kamata a ce ana tsaftacewa kuma ana girmamawa kuma ana karramawa. Duba da idan mutane za su duba manyan shugabanninsu ne a cikin Abuja, musamman yanayin yadda aka ɗauke ta ta zama federal government a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ake ganin ita ce babban birnin da yake a cikin Najeriya, ita ce kuma wacce ake ji da ita, duba da a nan ne shugaban ƙasa yake, tunda a nan ne villa take. Dole ne za ka ga cewar Abuja ita ce nan wacce take lamba ɗaya a cikin ƙasar ta Najeriya. To akan menene za a ce ƙasar da take da ci gaba da kuma samun arzuzzuka irin na ƙasashe wanda ake ganin cewa Afirka sama babu sama da Najeriya, wanda kuma sai a hango a babban birnin da yake ita cikin ƙasar Najeriya sai a hango ana yin wasu tsarika waɗanda suke ba na daidai ba, musamman yanayin yadda ake hango masu tallace-tallace a titi? Kaga kenan za a riƙa zargin ƙasar tana fama da talauci. Idan kuma aka hango masu kiwace kiwata shanu, to lalle babu shakka za a ɗauke ta a matsayin cewa bata san abin da take yi ba ita ƙasa Najeriya, musamman yanayin yadda shanu za su riƙa bin gefen tituka suna yin kasaisayi irin yadda suka ga dama. Hakan lalle babu shakka yanzu ne za a ɗaura gabarar yaƙi da dukkanin waɗanda ba za su bar aikata irin wannan ta'ada ba. Lalle babu shakka su kuma Fulanin sun tabbatar da cewa sun shafa wa idon su doka, ba za su ji maganar Wike ɗin ba, duba da yanayin yadda ya saka dokar. Ba da daɗewa ba sai aka hango Fulanin sun daɗa tunkarar wajajen da gidan shugabancin ƙasa yake, wanda aka tabbatar da cewa a nan ne inda dukkanin wasu gidaje na manyan 'yan siyasa suke, wanda suka fara kiwo a unguwannin da kuma manyan gidajen mai gefe-gefen gidajen mai, wanda aka tabbatar da cewa cikin garin Abuja ne. A nan ne waɗansu mutanen suke hange da ganin cewa akwai babban yaƙi a gaban Wike ɗin, duba da Fulanin su ma sun san cewa Abuja jihar su ce. Haka zalika a ciki ya zo ya gansu a cikin jihar ta Abuja, har ma aka bashi ministan Abuja, akan me zai ce zai taka su? Da dai mulki ba ƙarya ba ne. Masu mu ne da kullum, menene ra'ayinku a dangane da wannan abu da yake neman faruwa?